Bismillahirrahmanirrahim. Afreen, kashi na 16. Sir, Mr. Farid ya tsaya cak amma bai juyo ba. "Na gode sosai," ta ce a hankali, "da kulawarka, kuma idan ba damuwa ka zauna ka ci abincin nan." Ya ɗan yi shiru, ya kalli ƙofar, sannan ya juya ido ya yi mata wani irin kallo ita da plate ɗin da ke kan tebur ɗin. Ya juya ya fita abinsa har da buga ƙofar ta ba da sautin garam. Miss Fauza ta yi ‘yar dariya tana girgiza kai. "Kamar na ce dole ka zo? Ba kai ka yi ra'ayin zuwa ba," ta furta cike da annuri. Kaduna State University, Faculty of English Drama. Da murya mai taushin karantar da student wacce ta saba shiga kunnuwan mutane, mai burge da ƙayatar da mata da yawa, mallakar Dr. Farida ita kaɗai, ya yi sallama a ofishin na Mr. Musab. Mr. Musab na zaune a gaban wasu student guda uku yana ba su shawarwari da harshensa mai cike da raha da barkwanci. Daga yadda yake magana ana iya gane cewa ba kawai lecturer ba ne, but an entertainer at heart. Ya iya raha da barkwanci, akwai shi da saukar da ɓacin rai da damuwa kowace iri ce. Mr. Farid ya zauna a gefe ya jingina da kujera, ya yi shiru yana jiran abokin nasa ya kammala. Shi wannan sam ba halinsa ba ne, ko da issue ya haɗa shi da student to iyakarsa ya yi abin da ke gabansa, babu ruwansa da wani wasa ko dariya da student. Kai ko kallon ka bai yi har ku gama abin da ya haɗa ku ka tafi. Bayan ɗaliban sun tashi sai Mr. Musab ya juyo gare shi da murmushi mai ɗauke da annuri. "Ah, malamin Turanci, an shigo," in ji shi cikin dariya. "Alhaji, ka kira ni ka kuma yi keeping ɗina aside kana washe min wasu haƙora. To amma na ga yanzu ɗin ba lokacin aiki ba ne bare ka ce za ka shiga lokacin aikinka. Sannan ba lokacin Dakta ba ne ballantana ka rikice min Dakta tana jiran ka. Wannan time ne na break domin hutu kawai," ya jaddada. "To na ji, yanzu me yasa ka kira ni?" Wai aboki ba zai kira abokinsa haka nan ba don ya gansa ya ji daɗi su yi hira sai da wani dalili? Ok, ni na iya zuwa ofishinka na zauna kamar wani sakarai ina soki burutsuna ko? Mr. Farid ya girgiza kai, shi ma ya murmusa a ransa. Bai fiye son tsokanar Mus'ab ba, amma sai dai yakan shiga ransa saboda yadda yake iya juya duk wata magana ta zama barkwanci. Ya ce, "Ba haka ba ne abokina, kawai da ka ce kana nema na sai na ji na cika da curiosity, what happened? Hmm. Kawai ya ce, ya ja wani babban basket wanda ke ɗauke da wasu kyawawan food warmers masu kyau da tsada. Kallon farko kaɗai ya isa ka gane wannan basket ɗin da warmers ɗin ba na kasuwa ba ne, sai dai na mutum mai kima da kula. "Dama yau ɗin ne akwai special package, shi yasa na ce ka zo, na san ka da son traditional food," in ji shi yana buɗe murfin basket ɗin. Da ya buɗe flask ɗin farko wani irin ƙamshi ya yi tsalle ya bugi hancin Mr. Farid har sai da ya gyara zama. "Wow! What a smell!" Zuciyarsa ta furta ba tare da ya yi magana da baki ba. Alale ce ta wake ta bayyana, an dafa ta da manja, attarugu, albasa da kayan ƙamshi iri-iri. Launin abincin ya sha bamban da yadda ake yi a yawanci, sai ƙamshi yake kamar me. Wannan abincin fa," Mr. Farid ya furta a hankali yana jin kamar 'yan cikinsa na rawa. Shi dai Mus'ab bai tsaya ba, ya sake buɗe wani ƙaramin flask kuma, nan take sauce ɗin hanta da yankakken kabeji ta bayyana, tana ɗauke da launin ja mai sheƙi, ƙamshinta na haɗuwa da na alalen sai ya cika ofis ɗin gaba ɗaya. Ba a tsaya nan ba, ya sake fitar da wani jug mai kyau, a ciki kuwa akwai kunun aya wanda aka haɗa shi da madara da ɗan flavour mai sanyaya zuciya. A hankali ya tsiyaya a cikin cups biyun. "Yau fa this what I call real treat," Mr. Mus'ab ya ce yana dariya. Daga nan suka dawo tsakiyar ofishin, inda ya ajiye dukkan abincin a kan teburin karatu, suka zuba a plate-plate. Sannan suka soma cin abincin hannuwa na rawa, bakuna suna santi. Mr. Farid duk da ajinsa da son kamewa, yau ya kasa. Ƙamshin abincin, daɗin abincin, garɗin kunun ayar ya rinjaye shi. Kafin wani lokaci ya tada plate ɗinsa, sai ya sake zuba wani. Kai, kafin su ankara sai empty flask ɗin. Su Mr. Farid kam har da lashe plate. Sai da suka gama tas suka nutsu sannan Mr. Mus'ab ya juyo ya dubi abokin nasa da murmushi mai ɗauke da rainin wayo. "To malamin Turanci, tell me the truth.
Abincin nan ya yi daɗi kuwa? Mr. Farid yana ci gaba da lashe yatsun hannunsa ya kalli Mus'ab da murmushi ya ce, "Kai, wannan kam ai saura ƙiris na ce sun fi Traditional Taste." To sun fi su kenan. A'a, sai dai su zo ɗaya, don bana tunanin akwai wanda zai iya fin Traditional Taste iya girki, Alhaji. Ya yi dariya sosai, cikin dariya ya ce, "A'a fa malamin Turanci. Ina jin fa darakta za ta fara girki maybe kaga ta fi su." Jin ya kutso ta nan kuma ya sa shi sakin wannan zancen. Sai ya kamo wani ya ce, "Abokina, wai na ce yau soyayyar amarci ce ta motsa aka haɗo ka da abinci?" Mr. Mus'ab ya girgiza kai cikin nutsuwa sannan ya ce, "No, not my wife, not even my sister. Guess what? Someone bought it for you." Mr. Farid ya ɗan kalle shi, a ransa yana tambayar kansa, waye kuma zai kawo masa irin wannan special dish ɗin? Sai Mus'ab ya gyara zama, ya ɗan taɓa baki kaɗan kafin ya fitar da sunan da ya sauya komai. "Miss Fauza ce ta kawo, kuma musamman domin kai, ni kaina arzikinka. Nan take zuciyar Mr. Farid ta tsaya cak da harbawa, yayin da ɗif wutar lantarkin da ke aiki jikinsa ta ɗauke. Fuskarsa ta sauya, murmushin da yake ya ɓace, sai ya dawo da wani yanayi mai tsanani. Zuciyarsa na ci gaba da tsalle-tsalle, fuskarsa ta yi kicin-kicin kamar mai shirin miƙewa ya shaƙe wuyan Mr. Mus'ab. Idanunsa suka rufe suka buɗe suka rufe. "A'a, this cannot be true, Mr. Mus'ab." "It's true, Mr. Farid. She bought food here for you." Ya sake kallon Mus'ab da idanuwa masu cike da haushi. A ransa yana jin kamar ya miƙe ya shaƙe shi ya dinga jijjiga shi har sai ya tabbatar da gaskiyar maganarsa. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, ya kasa magana, sai kawai ya zauna yana kallon Mus'ab da wani irin yanayi. Shekara ta 2018. Duk iya binciken su Baba da Yaya Hashimu sun yi, amma ba su samu wani takamaiman laifin da za su kama Alhaji Tanimun Naira da shi ba, bayan tsufansa da tarin iyalansa. A haka ba don sun so ba suka amince da ya turo manyansa a yi maganar aure. Ai kuwa babu ɓata lokaci ya turo su tare da maƙudan kuɗaɗe wai duk na neman aure, ga uba-uban kaya. Da yake ya samu su Baban ba masu kwaɗayi ba, sai suka tsakuri wani abu kaɗan daga ciki suka mayar masa da sauran. An yi magana an kuma saka ranar aure sati 5, sannan an yanka masa sadaki daidai da yadda shari'ar Musulunci ta tanadar. Ai fa tun daga nan amare suka soma shirye-shiryen biki hankali kwance. Ko da yake ma daga amarya da ango sai kuwa amara Mira ke ɗokin bikin. Saura sati guda kacal bikin da ake ta shiryawa gari ya cika da labari. Ƙauyen Tsuntsuwa ma duk ya ɗauki surutun abun, kowa da abin da yake faɗi, musamman da aka kawo lefenta akwatuna 12, kuma kowanne cike tab da kayan arziki, kaya masu tsada, kai har da dai guns da makullin mota sai da aka sanyo a lefen nan. Kai kaya dai da ko a birni albarka. Hankalin su Baba ya sake tashi da ganin irin waɗannan kaya. Ita kuwa Fauziya cikin zuciyarta cike take da wani irin farin ciki da alfahari, ji take kamar ta janyo ranar bikin ma ta yi ta wuce wurin. Alhaji Tanimu ya ce shi da kansa zai mayar da ita ƙauye bayan ta gama shiri za ta koma can, don a can ne za a yi biki, sai an ɗaura aure za a taho da amarya nan. Ƙarfe 2 na rana, rana na huci sosai, sai dai a cikin motar Alhaji Tanimu ba a jin wannan zafin. A maimakon haka sai wani sanyi sanyin AC mai sanya natsuwa ke fita a hankali, wanda ya kawar da duk wani zafin rana. Motar Prado Jeep ce sabuwa, ta sha tint, sai sheƙi take kamar an shafa mata mai. Fauziya na zaune a gaba kusa da direba, yayin da Alhajin da kansa yake tuƙa mota. A cewarsa bai son wani direba alhali zai kai iyalansa unguwa. A lokacin da motar ta kama hanyar ƙauye, Alhaji Tanimu ya ɗan juyo da murmushi yana cewa, "Baby na, kin kuwa san a duk faɗin duniya babu macen da nake so sama da ke?" Fauziya ta ɗan sunkuyar da kai, amma a ranta wani daɗi ya ratsa ta, ta murza yatsunta. "Alhaji, ni kam ban san me zan ce ba ai kan wannan soyayyar da kake min, sai dai kawai na ce Allah ya saka da alkhairi. Da gaske na samu sa'a da samun irin ka." Ya yi dariya irin tasa ta dattawa masu kuɗi. "Ba sa'a ba ce kawai, destiny ne. Ke da ni dama can an rubuta soyayyar mu tun kafin haihuwar mu, kuma let me tell you something. Duk macen da na so a rayuwata ban taɓa jin irin yadda nake ji a kanki ba." Zuciyarta ta buga, ta ji kamar kalamansa suna narkar da ita. Alhaji Tanimu ya ɗan saki sitiyarin yana kallon gabansa. "Fauzi, you know what? A yanzu baki ga komai ba. Zan so ki fiye da duk wata mace.
Zan kawo maki duniya a hannu, duk abin da kike nema sai na baki. Ta ɗan yi murmushi da kunya, muryarta a ƙasa, amma bata ce komai ba. Na san maybe ko a gida ko a wurin ƙawayenki za ki fuskanci ƙalubalen cewa na tsufa, ba zan iya baki farin ciki ba a rayuwa. So na gode da jajircewarki, dan dai na tabbata tilas sai hakan ya faru. Da gaske ni ina da shekaru, amma jikina, lafiyata, komai na perfect, kuma kuɗi sun sa ni na zama young forever. Ta tuntsire da dariya saboda yanda ya ƙarasa magana, tana rufe fuskarta da hijabi. Wallahi kai mutum ne da ban taɓa ganin irin ka ba. Shi ma ya ɗan kalle ta yana murza gemunsa. Ni ma ban taɓa samun mace irin ki ba, kin haɗu, kin iya kalamai masu daɗi, kin iya tarairaya da kula. Duk lokacin da nake tare da ke sai na ji kamar kar mu rabu. Suka yi dariya a tare. A zuciyar Fauziya farin ciki ya lulluɓe ta. Duk shakkun da take yi a kan shi sai ya ragu da irin kalamansa. Ki riƙe shi sosai Fauzi, ina mai tabbatar miki kin dace. Alhaji Tanimu ya ɗan yi shiru, sannan ya sauke murya a ƙasan maƙoshi ya ce, "Baby, kin tabbata kina so na?" Ta yi saurin kallonsa, sai ta ɗago kai cikin sauri, "Eh Alhaji, wallahi ina son ka." Ya jinjina kai yana murmushi, "That is all I wanted to hear. Idan har kina so na, to everything else will follow. Yau za mu je in nuna maki gidan da za ki zauna." Yana gama faɗin haka ya juya motar zuwa wani titin. Sannu sannu suke tafiya har suka iso cikin unguwar Shagari Low Cost, inda manyan gidaje suke jere. Zuciyar Fauziya ta ƙara dukawa. Ita dai bata taɓa hango irin wannan tsari da alatu ba sai a TV. A wajen gidajen kawai ma, wai bata shiga ciki ba. Lokacin da ta ga sun tsaya ƙofar wani gida, sai komai nata ya soma kwanciya. Lissafinta ya ƙwace mata. Ta dube sa za ta yi magana, sai ta ga mai gadin gidan ya buɗe musu tanƙamemen gate ɗin sun saka kai ciki. Wajen gidan kaɗai aka bata aka ce ta yi rayuwa ya ishe ta morewa. Ballantana a haɗa mata da harabar gidan da ta sha shuke-shuke flowers. Da suka shiga gidan sai ta tsaya cak a bakin ƙofar falo tana zazzaro ido. Kai ka ce ta shiga wani aljanna ne a doron ƙasa. Ba ciki ba, ba bango ba, hatta tiles ɗin ƙasa fari ne mai sheƙi, har za ka iya hango fuskarka idan ka kalle su. Wayyo Allah, wannan gidan kai! Ta furta tana rufe ido. Alhaji Tanimu ya ɗan ɗaga kai yana kallon ta da murmushi. Baby, welcome to your kingdom. Nan ne gidanki da za ki zauna bayan biki. Ki kalle shi da kyau, ki faɗi abin da kike so a gyara. Ta zagaya tana bin komai da kallo cike da mamaki. Sofas ɗin da aka cika falo ɗin an yi su da leda mai launin chocolate. Sai gilashin center table mai sheƙi, plasma TV ɗin da aka jingina a bango kuwa ya fi girman ƙofa. Ta kalli labulaye, ta ɗaga kai sama, kai duk ma ta ruɗe. Dan iya haɗuwa kam gidan ya yi, ya ji kuma kuɗi. A ranta kuma bata taɓa tunanin mallakarsa ba ko da take mafarkin auren mai kuɗi. Ta shiga kicin, ai fa sauran kaɗan ta sume. Bedrooms haka, ɗakin baƙi, upstairs, ɓangaren mai gida, har da wani ɓangare na musamman wai inda 'yan uwanta za su jera mata kayanta. Kai abin dai bai bayyanuwa a rubutu, sai dai a bar masu karatu su ƙiyasta. Ta shiga wani ɓangare daban kuma cike da kayan wasan yara iri-iri, ya ce mata na yaranta ne idan sun zo. Kai, ai sai ta tsinke ta dinga zuba tana santa har da su faɗin daɗi zai kashe ta ita kam. Bayan sun gama zagaye gidan suka dawo falo, ya sa aka kawo musu ruwa mai sanyi, da yake gidan akwai ma'aikata. Komai su za su dinga maki, wanki, shara, wanke-wanke, goge-goge, ko wanka kike so a dinga maki za a tanadi masu maki. Idan kina son masu maki tausa ma duk akwai, ya ƙara mata bayani. Wayyo daɗi kashe ta Allah, a wannan lokacin har suman daɗi ta yi na wucin gadi. Alhaji Tanimu ya jingina da kujera yana kallon ta da wani irin murmushi mai ma'ana. Fauzi, ya kira sunanta a hankali. Na baki gida, na baki soyayya, kuma very soon zan baki duniya baki ɗaya. Amma akwai ƙaramar buƙata ta kafin komai ya zama official. Ta ɗan kalle shi zuciyarta na bugawa. Buƙata kuma? Wace irin buƙata ce Alhaji? Ta tambaya hankalinta sam bai kai ga wani sabon yanayi da ke shimfiɗe yanzu akan fuskarsa ba. Ya ɗan murza gemunsa ya matso kusa da ita. Baby, ƙa'ida ta ce duk macen da zan aura dole ta bani abin da nake so kafin aure. Even if it is only once, I want to taste it. Ki bani ni'ima kafin mu shiga gidan aure. Idan kika bani, daga gobe duniya baki ɗaya taki ce a hannunki. Numfashinta ya tsaya, gaɓoɓinta suka fara rawa. Ta kasa magana na wasu 'yan daƙiƙu, sai daga baya ta ce da ƙarfin hali, Alhaji, me kake nufi?
Ya yi wani ja'irin murmushi ya ce, abin da nake nufi ai a bayyane yake baby, so ina so ki natsu mu yi abun nan cikin kwanciyar hankali. Da sauri ta matsa daga kusa da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba haka nake ba. Fauzi kenan. Ni kuma haka nake, wajibi ne duk macen da zan aura sai na ɗanɗana zumarta, idan zaƙinta ya min ta shiga daga ciki, idan bata min ba kuma na bata hanya ta wuce. Miƙewa ta yi da tsananin mamaki, ruɗewa da tashin hankali, ta shiga dubansa, ta kasa saka wannan dabbancin nasa ma a sikelin da ya kamace sa, sai kawai ta dube sa harshen tana rawa ta ce, yanzu Alhaji, idan ban yi maka yadda kake so ba haka zaka bar ni, ba za ka duba gurɓata min rayuwa da kai ba? Ya lashi leɓɓansa kamar wani maye ya ce, ba na fatan ma kasancewar ki haka baby, idan kuma haka ta faru lallai ba zan bar ki ba, sai na baki abin da har 'ya'yanki zai ishe su rayuwa. Ya ƙarasa yana ƙara kusanto ta. Ai da sauri ta miƙe tsaye cikin wani zafin nama da bata san tana da shi ba. Gaskiya Alhaji ka yi haƙuri, ni ba 'yar iska ba ce. Ya yi dariyar rainin wayo. Na ga alamar hakan ai, amma kina son kuɗi, kina son jin daɗi, kina son hutawa. Idan kika yarda muka yi wannan abun sau ɗaya kawai za ki samu duk waɗannan. Kin ga wallahi ni nan duk na soma jiƙewa, ki daina ɓata min lokaci. Ita ma dariyar ta ce, ish, ba kai kuskure ba Alhaji, ina son kuɗi, ina son kuma mai kuɗi, amma son kuɗi na bai kai na zubar da mutunci na saboda su ba. To shikenan Fauziya, a nan zaɓi biyu gare ki, ko dai ki yarda da wannan buƙatar tawa ko kuma daga yau ni da ke mu raba hanya. Ya ƙarasa yana cire rigar shaddar jikinsa. Ta yi shiru tana kallon sa yana kiciniyar cire wando. Mu shiga daga ciki ko nan ya isa? Na zaɓi ni da kai mu rabun, dan ni a mafarki na babu auren namiji ƙazami irin ka. Ta tare sa yana ajiye nasa numfashin har da nuna sa da yatsu. Alhaji Tanimu ya ƙume don bai taɓa tunanin haka daga gare ta ba. A tunaninsa yadda take da son kuɗi zai yi saurin shawo kanta, amma yanzu da ya ga saɓanin haka sai ransa ya yi matuƙar ɓaci. Are you rejecting me? Ni Tanimu Naira? Baby, yi tunani da kyau, ba mu da lokuta na wasa. Ki kawo kanki kawai mu tabbatar da soyayyar mu kafin biki. Ya ƙarasa da ɗan rarrashinta sai ta jinjina kai. Wallahi Alhaji ba zan iya ba. Ka riga ka samu komai a kaina, na baka soyayyata, na yi alƙawarin shiga gidanka duk kuwa da ƙalubalen da na fuskanta kan hakan. Amma wannan ya saɓa ma al'ada da addinina, saboda haka ka yi haƙuri kawai. Da sauri ya tashi tsaye, fuskarsa ta sauya daga murmushi zuwa fushi. Ya kalle ta da wani irin ido ya ce, to idan haka ne, get out of my sight, you are very stupid. Ke har za ki yi refusing ɗina? Ta miƙe tsaye ita ma tana share hawayen da ya tarar mata a gefen ido ta ce, zan tafi Alhaji, amma ka sani na fi son zaman gidan iyayena talakawa da mutunci a jikina fiye da biye maka ka sheƙar da mutuncina, ka sa ni yin asarar duniya da lahira. Haka kika ce ko? Ni kuma ina mai tabbatar maki sai na sa kin yi nadamar sanin da kika min. Sai kin gwammace ina ma baki min musu ba. Ke ba ke ba kaɗai ba, hatta makwaɗaitan iyayenki kuwa. Ta ɗan matsa kusa da shi, idanunta sun raine da ƙwalla, amma muryarta cike take da ƙarfin hali. Kai dai za ka yi nadama amma ba ni ba. Ba zan taɓa yin nadamar kare mutuncina ba. Amma kai wallahi sai ka yi nadama saboda darajarka za ta ragu a idon duniya. Duk kuɗin da kake taƙama da su akwai ranar da za su ƙare, wallahi akwai ranar da halinka zai fito. Sannan kar ka ƙara yunƙurin zagin iyayena domin su ɗin sun riƙe talaucinsu, suna da arzikin wadatar zuci, sannan suna da mutunci da kamala wanda kai ka rasa. Tsakanina kuma da kai Allah ya isa ban yafe ba. Duk zafin zuciyar Alhaji Tanimu kallonta yake a wannan karan, sai ya kasa cewa komai, yayi tsaye yana kallonta har ta gama masifarta ta fice tare da buga masa ƙofa. Zuciyarsa ta ƙara harzuƙa don wannan ne karo na farko da wata mace ta yi masa irin abin da yarinyar nan ta yi masa. Ya sha artabu da mata iri-iri bai kuma taɓa samun matsala da kowacce ba, ballantana har ta zage sa kamar wannan. Ya jinjina kai a fili ya furta, gaskiya ne da Hausawa ke cewa shegen ƙauye ya fi na birni. Kai jama'a, wato Fauziya ba ta taɓa burge ni irin yau ba. Dan Allah ku taɓa mata masu saurare, ku taɓa min Fauziyar Baba. Ai babu abin da ya kai mutunci, babu abin da ya fi mutunci a rayuwar nan. Mutunci madara ne, idan har ya zube.
To bai taɓa fasuwa. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana tarbiyyar mu, ka tsare mana tarbiyyar 'ya'yanmu, ka shirya mu, ka shiryi marasa hankali da masu wauta daga cikinmu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.